Wannan surutan da ake ta yi na cewa a jam'iyyar matasa wacece wacece matasa, wallahi yaudara ce wadda wasu, ni a fahimta na, kawai wasu tsiraru ne waɗanda aka ɗauki nauyinsu kawai su zo su bayyana wasu bayanai kawai na kawai irin dai a ɓata ruwa ne ba don a sha ba. Wallahi shugaban ƙasar nan Mr. Bola Ahmed Tinubu yana iya ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya inganta rayuwar matasa da 'yan Najeriya baki ɗaya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wallahi kamar yadda na faɗa, yana iya ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya inganta rayuwar talakan Najeriya da ma kowa da kowa. Wannan matsalar na tsaro wallahi matsala ce wadda ta tsaya masu a wuya, a ido, wanda kowane lokaci ƙoƙarin suke suka cewa wannan abun bai ci gaba da faruwa ba. Ina kira ga 'yan uwana matasa da mu ci gaba da bai wannan gwamnati goyon baya domin ganin cewa ta yi nasara a dukkan matakai. Da fatan Allah ya nuna mana shekarar zaɓe ta 2027 lafiya, tare da kuma baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu nasara a wannan zaɓe.
Muna tare da Sani Ahmad Zangina, ɗan jam'iyyar APC mai goyon bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a Najeriya, da za mu tattauna kan batutuwan siyasa. Sani Ahmad Zangina, barka da ziyartar DW Hausa.
Barka mu da wannan lokaci, Malam Jani, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya.
Duk da hukumar zaɓen Najeriya INEC bata ba da dama aka buga kujen siyasa aka ainihin ci gaba da harkoki ba, amma wasu bayanai daban-daban, musamman gani yadda 2027 ke gabatowa, waɗansu suna fitowa suna ta bayyana ra'ayoyinsu, musamman ma dangane da takarar shugaban ƙasa, inda suke ba da shawarar cewa a ba matasa dama mana, domin yanzu ana cikin duniyar zamani, su kuma matasan nan su ne 'yan zamani.
To, alhamdulillahi, kamar yadda muke ganin abubuwa suna tafiya a halin yanzu, duk wanda ya gani dai yanzu ya san ba na cikin category da wanda zai ce wannan ba matashi ba ne. Kuma an ce son so ne kuma son kai yafi. To amma abin da Bahaushe ke cewa mai na gaba baya girma, to wannan shine halin da muke ciki a yanzu a Najeriya. Domin duk wani matashi da zai fito ya ce maka a wannan lokaci ne da ya kamata a ba matasa, to sai ka fara duba ma daga iya anguwarsu, menene a matsayin shi na matashi ya iya yi wajen jibintar lamura na al'amuran matasan da kuma al'umma baki ɗaya. In muka duba misalai da ke muke da su a ƙasa, za ka ga abubuwa da yawa waɗanda suka faru, yawanci matasa ne wanda za ka ga duka sun samu daman, amma kuma babu wani abu tasiri da suka yi a matsayinsu na matasa. Mun ga me ya faru a, za mu iya cewa, tsohon gwamnan jihar Kogi, kaga matashi ne, mun ga irin abubuwan da suka kasance a matsayin shi na matashi. Yanzu haka ma gwamnan jiha ta dai dole yana cikin categories na matasa, kuma mun ga yadda abubuwa suke gudana. Mun ga gwamnan Sokoto da sauransu, duka akwai matasa a cikin gwamnatin, amma za ka ga yawanci inda matasan suke sai ka ga an fi samun lapses a wannan ɓangare din. Saboda haka issue na maganan matasa a ba su dama a halin yanzu, ina kaman rashin adalci ne, ko in ce rashin fahimta ne, domin ba mu kai wannan level ɗin da za mu iya cewa a ba mu dama mu wannan riƙe kan namu ba gaskiya.
Abinda wasu ke cewa shine kamar su masu shekarun nan ko kuma dattawan nan a Najeriya sun yi kane-kane ne a kowane ɓangare, shi ya sanya watakila wasu ke zargin cewa shi ya sanya matasan ke ba su da gogewar da zaka ga suna ainihin gabatar da abubuwa yadda ya dace.
To ai sannu a hankali matashi in ya yi haƙuri ai zai kai inda ake kaiwa, domin su kansu waɗannan shugabannin dai daga wannan matsayin suka kai inda suka kai. Abu ne ya kamata dai a ce an yi haƙuri tukuna, an ba da dama, musamman yadda shi wannan shugaban Najeriya ya bai wa matasa dama kuma ya ba 'yan ƙasa daman dama wanda za a ce eh, wannan dama ce wadda kowa an ba shi dama ya ga an gwada basiran shi da hikimomin da Allah ya hore masa. Ina ga wannan abu ne wanda ya dace sosai, wanda za a ce matasanmu yau ma ba su da wani korafi akan cewa wai a suna buƙatar su fito su ce a ba su mulki, a yi kaza, a yi kaza. Ba su buƙatar gaskiya a ce sai an ba su mulki kafin a yi duk abin da ake so a yi.
Abin da ake magana shine yanzu duniya ta ci gaba, harkokin zamani, musamman na fasahar sadarwa ta zamani ɗin nan ita ake magana, kuma matasan nan su ne suke da ƙwarewa da gogewarta. Kuma duniyar nan ana magana cewa kamar duk can wajen waɗannan fasahohi na zamanin ne ta dosa. Su kuma waɗannan dattawan ana zargin cewa kamar ba su san yadda wannan harkar take ba, bare su iya kawo ma ƙasa ci gaba.
To ai abu ne na shugabanci, kuma ana maganar shugabanci, in ka ce shugaba baka bukatan ka ce wannan shugaban kasa ne shi kake bukata ya je maka matatan mai, shi kake bukata ya je maka wata ICT da sauransu. Waɗannan matasan in dai sun yi haƙuri sun shigo gwamnati a dama da su, su ne za a ba su wannan daman su dafe can, su rike can, su rike can, su rike can domin ci gaban ƙasa da al'ummanta. Amma in ka dage cewa a kawai kai so kake a baka shugabanci, kawai shugabancin kake so, sai a fara duba kai kanka wane ne kai. Domin har yanzu mun tambayar da muke shine, in ma kun ce matashi, matashi, matasa, matasa, wane ne kuke shirye? Tunda yanzu misali muna da ƙasa da shekara 2 ne, ko ƙasa da shekara 2 muke da shi kafin zaben 2027. Wane ne muke da shi wanda za a ce eh wannan collectively an yadda mun mu baya a gaba ɗaya zai iya share mana hawaye, wanda muke buƙatar sai mun fito mun yi ma wannan gwamnatin bore ko mun canza ta mun kawo matashin da muke bukata? Wane ne shi? Waye za mu iya kawo? Wa muke da shi yanzu a ƙasa? Ko kai na tambaye ka ɗan jarida ko masu sauraro, sai dai kawai mutum ya yi surutun da ya ga dama ko ya faɗa abin da ya ga dama, amma bai sai ya nuna maka mutum ɗaya ce a'a to wane ɗauko shi, shine matashi, in mun sa shi zai share mana hawaye, za mu samu abin da muke so, za mu samu issue na tsaro, za mu samu maganar tattalin arziki, duk abin da muke expecting a canza za a samu canji a kansa. Ba za ka samu wani matashin da zai zo ya baka wannan labarin ya ce maka ga wanda muke tsammanin zai yi irin wannan abu, babu shi. Sai dai surutu kawai cewa a wane ya kamata ya tafi, wane bai iya ba, wane kawai ya cika son rai da sauransu. Amma in ka ce mashi kawo solution, bai da shi.
Amma akwai matasa da yawa kuma 'yan Najeriya waɗanda ko a ƙasashen ƙetare duk sun yi suna, sun yi ƙaurin suna ko kuma sun yi fice a harkokin da suka sanya gaba. Kai kuma kana magana cewa babu wani matashin da watakila in an bashi zai iya tafi da lamuran wani bangare da aka bashi. Ka koyi masa adalci?
Ba na ce ba zai iya tafiyar da bangaren da aka bashi ba. Muna magana ne akan shugabancin Najeriya. In ana magana kuma shugabancin Najeriya, ba ni kaɗai na faɗa ba, kai ma da kake wannan interview na, kai ma ka sani kuma kai ma ka faɗa. In baka faɗa ba kuma yanzu ka faɗa. In akwai wani mutum ɗaya da zaka iya pointing ka ce wane kana ganin zai iya maye gurbin shugaba Tinubu kuma za a samu adalci akan abin da ake so, kan bayyana shi. So zaka ga ba mu da wannan ansan a halin yanzu. Fatanmu shine kawai a ce bawan Allah nan mu ci gaba da masa addu'a tare da bashi goyon baya, tare da tabbatar da ganin cewa ya yi nasara a zaɓe karo na biyu a 2027 domin ya ci gaba da abubuwan da ake aiwatarwa na ci gaban ƙasa da al'umman ƙasa. Amma wannan surutan da ake ta yi na cewa a jam'iyyar matasa wacece wacece matasa, wallahi yaudara ce wadda wasu, ni a fahimta na, kawai wasu tsiraru ne waɗanda aka ɗauki nauyinsu kawai su zo su bayyana wasu bayanai kawai na kawai irin dai a ɓata ruwa ne ba don a sha ba. Kawai su ne abin da na ɗauka.
Ana yawan cewa, musamman da Turanci, ana cewa leaders of tomorrow, wato su matasan nan su ne shugabannin gobe. Na ji wasu matasa suna yawan wannan korafin, suna magana cewa shin wai wannan goben tasu yaushe ne za ta zo a ba su dama a Najeriya su ma su rika su samu su iya ba da tasu gudunmuwa?
To Mr. Jani, wannan labari ai har yanzu, wannan zancen ai har yanzu bai canza ba. Domin yanzu in ka cire shekaru 20 a cikin shekarunka, ai kana wakila kana firamare ana kana cikin waɗanda ake cewa leaders of tomorrow, ko haka da ake magana leaders of tomorrow da sauransu. Amma yanzu yau kai ne kake interview, ko ka ki ko ka so, yanzu kai shugaba ne. Saboda haka maganar leaders of tomorrow, waɗannan leaders ɗin da muke da su yau a wannan hali, daga tun da kan shugaban ƙasa, kan duk ɓangaren su irin su Malam Nuhu Ribadu, irin su shugabannin ɓangaren sojoji na tsaro, ministocin tsaro, sauransu, ai they were children, ai yara ne su ma. In ka ɗauki kwashin su shekaru a shekarun su ma yara ne. Aka ce kuma leaders of tomorrow, kuma yau tomorrow ce ta zo. Mu ma kuma muna expecting insha Allah tomorrow din mu ma ya zama mu ne shugabanni, ko mun ki ko mun so.
In Allah ya ban mu da rai da lafiya, in ya kai mu irin wannan shekarun nasu, sai kaga tsofaffin gwamnoni a cikinmu, sai kaga tsaffin ministoci a cikinmu, sai kaga tsaffin shugabannin ƙasa a cikinmu. Wannan alkawari ne na Allah. In dai Allah ya ban mu da rai, ko mu ba mu kai ba, in dai za a ce misali yanzu duk wanda yake da irin shekaru na a duniya, a na duniyar Najeriya, ai ba za ka ce misali waɗannan ire-ire na wanda muke set ɗayan nan gaba ɗaya za mu ƙare, ba za mu kai wannan shekarun da ake ganin yau shugabanninmu sun kai ba. To in sun kai irin wannan shekarun, su ma kuma lokacin su ne shugabanni. Ai haka tsarin Allah yake. Saboda haka kuskure ne yau mu zo muna surutai, a kaza, a ya kamata wannan kaza, wannan kuskure ne kawai. The best thing shine mu yi haƙuri, a ci gaba da dafa ma gwamnati da addu'a tare da goyon baya. Musamman kaga fannin tsaro ɗin nan tana buƙatar goyon bayan al'umma sosai domin ganin cewa an magance wannan matsalar tsaro da take addaba al'umma, duk da cewa za mu iya cewa ta yi sauƙin, ba kamar irin lokacin da gwamnatin baya, kamar lokacin da ita wannan gwamnatin ta karɓi mulki ba. Ana samun ci gaba, alhamdulillahi. Kawai abin da muke buƙata shine a ci gaba da addu'a tare da neman goyon baya.
Amma Sani Zangina, akwai ƙasashen duniya da suka ci gaba. Yanzu misali mu ɗauki misalin ƙasar Ecuador, inda Daniel Noboa ɗan kimanin shekaru 37 yake ainihin shugaban ƙasa. Baka ganin cewa Najeriya ya kamata a ce an samu kwatankwacin irin abin da ke faruwa a ƙasar Ecuador, misali yadda inda matashi ke mulki ɗan shekara 37 wanda bai kai 40 ba?
In tambaye ka, Malam Jani, wannan ƙasar da ka faɗa yanzu a Najeriya mutum nawa ya santa? Na ɗaya kenan. Na biyu, mutum nawa ne a wannan ƙasar da ake magana gaba ɗayanta? Duk da ban santa ba, amma yanzu da Allah ka ɗan buga mana yanzu ka gaya min mutum nawa ne kwata-kwata a wannan ƙasar da kake magana, Ecuador.
Amma dai shugaban ƙasa ai shugaban ƙasa ne, ko da mutum nawa dai ne.
No, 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 no. Dole ka bayyana, domin wannan ƙasar da ake magana Ecuador, kila ka bincika mutanen ta ba su fi miliyan 10 ko miliyan 15 ko miliyan 20 ko wani abin da ya kama da haka ba. In ana maganar Najeriya, Najeriya fa ƙasar Afirka ce gaba ɗaya a Najeriya. Saboda haka Najeriya ba wai mulkin Najeriya kaɗai ne akan shugaban ƙasar Najeriya ba. Duk wanda ya samu shugabancin Najeriya, kusan zan iya ce maka ƙasar Afirka kato kan nauyinta yana kan wannan shugabancin na Najeriya. Saboda haka ba wai ƙaramin aiki ba ne. Ba za ka ɗauki shugaban wata ƙasa wadda bai wuce local government a nan Najeriya ba ka ce wai a'a, ya kamata matsayinsu ɗaya da shugaban ƙasar Najeriya, responsibilities ɗinsu ɗaya ne. Ka gane, ba wai ma kana maganan fa jiha ba ne ko zone ko maganan shiya, kana maganan local government kaɗai ɗaya a Najeriya ta fi wata ƙasar a Afirka ko a ƙasashen duniya ta fi sayawa. Saboda haka kuskure na yau a zo ana cewa wai ai akwai ɗan shekara 35. Kai yanzu Najeriya ta samu ɗan shekara 35 a matsayin Najeriya, Alhaji, kai ba sai ka gudu ka bar ƙasar nan ba. Saboda ai wannan maganar da muke da kai ma, wannan maganar da muke da kai, kana min interview, ina bayyana ra'ayina, ina bayyana abin da nake ganin shine daidai. Ina tabbatar maka da cewa dan shekara 20 da ɗan shekara 35 ba zai ma taɓa baka wannan damar da za ka yi wannan magana ba, saboda ganin yake kawai wani dama ne da za a ba ɗan ƙasa da zai faɗi wani ra'ayinsa wanda kila bai daidai da ra'ayinsa ba. So ko da yana ganin wannan abin da na power, zai yi tunanin kai wannan ya kamata a murkushe shi ne, wannan ya kamata a murkushe shi. Ba lallai ba ne ya yi tunanin cewa akwai wani abu na ya kamata na yanci da ya kamata a bar 'yan ƙasa su exercising wannan right din nasu. Ina tabbatar maka za ka ga kwaba sosai in ka ɗauki wannan ɗan shekara 35 ko 37 ka ba shi shugabancin Najeriya. So wannan maganan ba ma adalci wajen kwatanta mu da su.
Amma idan ka dawo Najeriya ɗin, tunda baka so a kwatanta da ƙasashen duniya, a Najeriya ɗin ma a shekara ta 1976, a lokacin da aka naɗa ainihin Janar Shehu Musa Yar'adua marigayi a matsayin shugaban ainihin majalisar sojoji a lokacin bayan an yi juyin mulki. Lokacin shi ma yana da ƙananan shekaru aka naɗa shi kuma ya jagoranci wannan. Me zai hana yanzu ma a ƙara jaraba ire-iren waɗannan matasan a gani, watakila su iya ainihin canza ma Najeriya alƙibla?
Ai wancan lokacin ya riga ya wuce. Ana magana kana jawo maganar shekara kusan 50 ce fa kake kawo ta nan yanzu. Shekara 50 in ka koma baya, ko kai yanzu in aka maida Najeriya shekara 50 baya, Kai ma baka Najeriya. Muna maganan yanzu ne wanda gani ga ka muna magana da kai ana labari. Amma ka ce maganan shekara 50, wane ne zai daka ɗauke shi ka jefa shi baya da shekara 50? Ai tunanin ma da tsarin ba ɗaya ba ne. So kar ka yadda ka kawo mana wani labari na shekara 50 da ta wuce, wai a'a, ya kamata a kawo ta yanzu a kwatanta ta. Ai ba ɗaya ba ne lokacin. Ko ni ba isa in wannan maganan da nake da kai yanzu ba, babu wannan technology a wannan lokacin wanda za ka iya wannan maganan da ni. Babu ko waya da kake gani wannan ta hannu, babu ita. Shugaban kasa sai dai yi amfani da landline, wannan kuma kai ka sani in ba manyan masu madafun iko na gwamnati ba, ba wanda yake da access da irin wannan communication ɗin a wannan lokaci. Wallahi shugaban ƙasar nan, Mr. Bola Ahmed Tinubu, yana iya ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya inganta rayuwar matasa da 'yan Najeriya baki ɗaya. Na biyu, issues ɗin nan da suka dame mu, musamman matsalar tsaro. Unfortunately, kwanan nan mun ga abin da ya faru a jihar Katsina. Abu ne wanda mara daɗi, wanda jiha ta ce kuma wannan abin da ya faru mun yi Allah wadai da shi, da fatan Allah ya tsayar haka nan. Sannan kuma a kwanaki na aike ma shi Gwamna Umar Dikko Radda PhD saƙon akwai abubuwan da ya kamata ya iya yi wajen ganin cewa waɗannan abubuwan sun tsaya. Ko yau na gan shi ya je wajen wannan garin na Mantau yin jajen abin da ya faru. To amma abin da muke cewa, in ka ga irin heavy security da ya tafi da su wannan ƙauyen, sai in ce to zai yiwu a bar ma wannan 'yan ƙauyen irin wannan security su ci gaba da kula da su saboda ganin gobe wani abu mai kama da haka bai faru ba? Ko kuma kowane ƙauye a jihar Katsina zai yiwu a ba su irin wannan maximum security din da gwamna ya zo da shi? It's not possible. To in kuwa haka ne, to da Allah duk wani abin da ya kamata gwamna ya yi a matsayinsa na shugaban jihar Katsina ya yi wajen ganin cewa an dakatar da kashe-kashe da zubar da jini na 'yan jihar Katsina. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wallahi kamar yadda na faɗa, yana iya ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya inganta rayuwar talakan Najeriya da ma kowa da kowa. Wannan matsalar na tsaro wallahi matsala ce wadda ta tsaya masu a wuya, a ido, wanda kowane lokaci ƙoƙarin suke suka cewa wannan abun bai ci gaba da faruwa ba. Sannan kamar yadda na sha faɗa, 'yan majalisunmu na tarayya, musamman na tarayya, da sanatocinmu da gwamnoninmu, kuɗaɗen da shugaban ƙasa yake ba su kuɗaɗe ne wanda sun kai matsayin da za a ce an fitar da talaka daga duk wani ƙangin talauci da yake fama da shi a Najeriya. Amma matsalarmu shine ina ake sa waɗannan kuɗaɗen. Misali, in ka ɗauki jihar Katsina, duk irin billions of naira da ake karɓa, in kai tambaya ka ce kana so ka ga project ɗin 5 billion, 5 billion, 5 billion can, sai ka ji an ce an ba da 20 billion, an ba da 19 billion, an ba da 30 billion. Ina ake sa kuɗaɗen? Ya kamata a yi abin da al'umma za su riƙa gani. Kai ko abinci ne ake saya ana bai wa al'umma suna ci kawai don su rayu, ko ba za ka masu wani aiki ba, wallahi is better than a ce ana cewa wannan kuɗin sun shiga sun ɓata kuma an rasa inda suka yi. Saboda haka ina kira ga 'yan uwana matasa da mu ci gaba da bai wannan gwamnati goyon baya domin ganin cewa ta yi nasara a dukkan matakai. Da fatan Allah ya nuna mana shekarar zaɓe ta 2027 lafiya, tare da kuma baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu nasara a wannan zaɓe.
DW Hausa, Hausa, Hausa.